Domin kare al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar da shiga cikin ƙungiyoyi na ta'addanci da ma bayar da shawarwari zuwa ga irin waɗannan ƙungiyoyi da ke tayar da ƙayar baya a cikin ƙasashen duniya, musamman ma a wannan ƙasa ta mu ta Nijar, gidan talabijin na RTN ya yi ƙoƙari wajen ganin cewa ya kawo wayewa zuwa ga al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, musamman ma matasa. Ga Bizu Abubakar ɗauke da wannan ƙarin bayani.
Dubarun ɗaukan 'yan ta'adda sun bambamta dangance da kowane gungu na ta'addanci, amma suna kamanceceniya ne a tsare-tsarensu da ake iya tattarawa a kashi biyar. Kashi na farko, sauya tunanin mutane. Masu ɗaukan 'yan ta'adda na amfani da addini ko siyasa don kafa hujja da su akan buƙatarsu ta azabtar da jama'a ko tozartar da ɗan adam. Kashi na biyu, suna amfani da social media na yanar gizo. A shafuffukan sada zumunta ne na yanar gizo suke yada saƙonninsu na ƙetare iyaka da kuma ƙulla alaƙa da mafi raunin jama'a. A kashi na uku, suna tsamo wai waɗanda ke kukan an tauye musu haƙƙi a cikin al'umma. A nan suna dudduba gungun mutanen da ke cikin ƙunci ko halin baƙin ciki wanda ke iya sa su mugun tunani ko wata mummunar alaƙa da al'ummarsu. To a ƙasar Nijar ba al'umma ko da guda ɗaya da ake musguna ma. Na huɗu, amfani da alaƙar ƙud da ƙud. Masu ɗaukan 'yan ta'adda na amfani da mu'amalar abuta ko ta iyali ko kuma alaƙarsu da mutanen gari don su samu mutanen da za su sakawa cikin ta'addanci a sauƙaƙe. Kashi na biyar kuma na ƙarshe, horo da juya ƙwaƙwalwa. Gungun 'yan ta'adda na ba da horo tare da canza tunanin mutanen da suka ɗauko ta hanyar juye musu ƙwaƙwalwa da kuma gurɓata musu lissafi domin cusa musu ra'ayin ta'addanci da kisan kai da kuma azabtar da mutane ba tausayi. Ya ku 'yan ƙasa 'yan Nijar, idan kuka kasance a gaban irin waɗannan mutane waɗanda duk illahirin lissahinsu ko ra'ayinsu ko tunaninsu sun
Na yaƙi da labaran ƙanzon kurege tare da kawar da rudani a zukatan al'umma, rundunar sojin Jamhuriyar Nijar ta bijiro da wani sabon shiri na wallafa sakamakon ayyukan da take gudanarwa a fili a kowane mako.
Ƙasar mu Nijar
Lamarin da 'yan ƙasar ke ganin ka iya yin tasiri wajen yaƙi da labaran jabu da ke tasowa daga kafafen sada zumunta. Wakilinmu na jihar Tawa, Iso Mamman, ya aiko mana da rahoto kan wannan batu.
Au centre du pays, dans le cadre de l'opération.
A nan wata 'yar jarida ce ke karanta bayanan da rundunar tsaron ƙasar ta wallafa na makon da ya shuɗe a gidan talabijin ta ƙasar. Hakan ne ko a gidan rediyo na ƙasa. A karon farko ne dai bayan jin mulkin da sojojin suka yi, suka bijiro da wannan sabon salon na wallafa bayanai kowane mako. Imma na ayyukan da dakarun ƙasar ke yi ne a filin daga, ko na wata arangama da suka yi, ko kuma na sakamakon harin da 'yan ta'addan suka kai sabanin can baya, inda al'ummar ƙasar ke kwasar bayanan a kafofin sada zumunta na zamani ko kuma a kafofin labarai na ƙasashen waje, abin da ke haddasa shakku da marudani a zukatan ƙasar, kamar yadda Malam Mutar Manzo, wani masharanci kan al'amuran tsaro, ke cewa.
Sai mu ce wannan rahoto da gwamnati take badawa ingantacce ne, tunda a nazarin da muka yi kuma da sakamako da gwamnati take hudawa, muna ga akwai ci gaba. Don kahin kaji an ba da labari, banda kamar masu son ta da hankalin jama'a, ana yayata labaru na ƙarya don saboda jama'a hankalinsu ya tashi. Amma ai a yanzu ma hankalin jama'a ya kai ya kwanta. Gaskiya ta ci gaba da wannan tsari.
To ko me su 'yan ƙasar ke gani dangane da wannan sabuwar dabarar? Ga dai abin da wasu daga cikin ƙasar ke cewa.
To mu abin da fatan mu, wanga bayani gwamnati muna so ta ci gaba da ba da shi domin mu 'yan ƙasa hankalin mu na kwantawa.
Ba ka iya sanin harkar tsaro ana samun ci gaba gare ta sai in kana kallon kafafen watsa labarai na gwamnati da na gida. To sa'an nan za ka sani lalle ana samun ci gaba bisa harkar tsaro. Amma dan wannan maganganu da wasu kungiyoyi suke na waje, shi wannan ba ka iya sani saboda su ba nan suke ba. Sai abin da aka aika musu ne suke aiki da shi. Kullum muna ganin abin da ake gwadi.
Duk sati ana ba da bayani, to haka ne ya yi daidai da 'yan kasa.
So tari dai ake samun rashin fahimta tsakanin 'yan jarida da jami'an tsaron biyo bayan wallafa wasu labarai kan abin da ya faru, yayin da wasu lokutan ma sojojin ke yin gum da bakin su tare kuma da killace duk wasu bayanan da ke da nasaba da hari ko kuma wani abin da ke kama da hakan. Sai dai an fiye samun labaran a kafofin sada zumunta na zamani, abin da ke zaman wani ƙalubale ga hukumin ƙasar. Haruna Mamman Bako dan jarida ne, yana mai cewa.
Ka san irin wannan matsala ita bayan da za a yi a ce ka ce labarun za ka je ka nemo ma kanka labarun nan na yaƙi, tun da ba tahiya za a yi da kai wurin yaƙi ba, ba kamar irin.
Hanyarsa ta tafiya. A wani ƙauye da ya je ma sai da ya tarar da gawawwaki sama da guda 1000, wasu gawawwakin a kwance, wasu kuma an tsira jikunansu a jikin mashi, kawunansu kuma an sagale a jikin bishiya, abin da ya babu kyan gani. Bayan labarin wannan kisan kiyashi ya bazu a nahiyar Afirka, gabaki ɗaya mutane suka tsana tutar ƙasar Faransa, an riga kallonta a matsayin alamar mutuwa. Aikin kama waɗannan shaidanu biyu dai ba a yi nasara ba. A ƙarshe kuma sojojin da suke jagoranta ne suka kashe su biyun. Amma dai an ci gaba da aikin faɗaɗa daular ƙasar Faransa har sai da suka yi nasara, inda suka mamaye ƙasashe takwas a yammacin nahiyar Afirka da suka hada da Mauritania, Senegal, Mali, Guinea, Ivory Coast, Burkina Faso, Benin da ƙasar Niger. Gabaki ɗaya haɗakar waɗannan ƙasashe ana kiransu da French West Africa, wato Faransa ta yammacin Afirka. Kuma girman wannan daula ya fi asalin ƙasar Faransa a yankin Turai so takwas. To amma ta yaya ne suke gudanar da mulki a waɗannan ƙasashe? Sak ta yadda suka ƙwace su ta hanyar amfani da ƙarfin soja. Amma Faransa ta fara fuskantar 'yan tawaye a farkon shekaru bayan mamayar tata daga wata ƙungiya da ake kira da Tuwari a shekarar 1916. Tuwari dai ƙabila ce da ke zaune a cikin Sahara a arewacin ƙasar Nijar. Amma ƙasar Faransa ta yi nasarar murƙushe wannan ƙungiya ta 'yan tawaye. Bayan haka ta ci gaba da cin karanta babu babbaka. Baƙaƙen fata da dama sun yi wa ƙasar Faransa yaƙi. Kusan 'yan Afirka miliyan 2.500 ne suka fafata a yaƙin duniya na farko. Bugu da ƙari, wasu miliyan 1 sun fafata wa ƙasar Faransa a yaƙin duniya na biyu. A taƙaice dai ta mayar da su kayan aiki. Abubuwa sun fara canjawa ne bayan yaƙin duniya na biyu. A shekarar 1946 Nijar haɗi da wasu ƙasashe sun sami 'yancin kai. An ba su kujeru a majalisa, sannan aka zo kan zaɓen dimokuraɗiyya. A wannan lokaci an samar da jam'iyyun siyasa. Wadda ta fi muhimmanci ita ce jam'iyyar PPN, wato Progressive Party of Niger. Wasu mutane biyu ne suka zo a wannan jam'iyya domin fafatawa a tsakaninsu. Ɗaya sunansa Jibo Bakari, ɗaya kuma Hamani Diori. Sun kasance 'yan uwa, bugu da ƙari abokan hamayya. Lokaci mafi muhimmanci ya zo ne a shekarar 1958. Faransa ta fitar da sabon kundin tsarin mulki, amma sai kasance cewa ya zama dole sauran abokan mulkin mallakar su bayar da ra'ayinsu. Wannan sabon kundi ana mai lakani da referendum. Idan har ƙasar Nijar ta yadda ta bi shi, to lallai za ta ci gaba da kasancewa cikin ƙasar Faransa. Wasu sun nuna adawa, wasu kuma sun bai yarima. Bakari ya ce a ƙaurace wannan sabon kundin tsarin mulki, amma kuma ɗan uwansa kuma abokin hamayarsa Hamani ya ce su bi wannan sabon kundin tsarin mulki saboda baya son 'yancin ƙasar, ya fi su ƙara samun gashin kai tukunna. Ya kuma samu rinjaye. Kaso 72 na 'yan ƙasar Nijar ne suka zaɓi abu wannan sabon kundi, sannan kuma ya zama sabon shugaban ƙasa a shekarar 1958. Kusancinsa da ƙasar Faransa na ci gaba da ja baya a hankali, kuma rashin goyon baya na ƙara hauhawa arewacin ƙasar. Don haka a shekarar 1960 ƙasar Faransa ta yanke shawarar bayar da 'yanci ga ƙasar Nijar. Hamani dai shi aka ƙara zaɓa a matsayin sabon shugaban ƙasar. Bayan ya hau kan karagar mulki, sai ya sauke gabaki ɗaya sauran jam'iyyun siyasa, ya riƙa yi wa duk wani maƙiyinsa bita da kulli. A zahiri dai kamata ya a ce labarin ya ƙare a nan, amma kuma bai ƙare ba. Ƙasar Faransa ta bullo da sabon salo, wato ta tafi ta dawo ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba, inda suka fitar da wani sabon tsari mai taken suna Françafrique, wato sabon salon ikon ƙasar Faransa a yammacin Afirka. Tsari ne na wani tsohon shugaban ƙasar Faransa mai suna Charles de Gaulle. Ya umarci mashawartansa da su gina wannan tsari a shekarar 1962. Sun kuma gina shi ne ta hanyar ƙirƙiro da wasu hanyoyin sirri. Faransa ta riga kafa shugabanni masu tsatsauran ra'ayi a ƙasashen, tare da ba su gudunmawar soji da kayan agaji, tare da ba su iko mai ɗumbin yawa. A matsayin sakamako kuma sai su riƙa samun ma'adanan ƙasa da ƙarfin faɗa a ji a yankunan. Sama da kamfanonuwan ƙasar Faransa 1000 ne ke aiki a yammacin Afirka. Suna da hannun jari na uku mafi girma a faɗin duniya a nahiyar Afirka. Na farko ita ce Amurka, na biyu kuma ƙasar Birtaniya. Kazalika ta girke ɗumbin sojoji a waɗannan ƙasashe. Faransa ta girke sojoji sama da 3,000 a nahiyar Afirka, kusan rabinsu suna ƙasar Nijar. Sun je ne domin taimaka musu wajen yaƙi da ta'addanci. Amma daidai yana cikin wannan tsari ne na Françafrique. Daga shekarar 1980, shugabannin ƙasar Faransa sun riƙa ɗaukar alƙawarin shimfiɗa wannan tsari na Françafrique a yammacin nahiyar Afirka. Shi ma Macron ya yi wannan alƙawari, amma kuma ayyukan nasu ya yi kama da mulkin mallaka sabon salo. Ƙasashe 14 ne ke amfani da kuɗin ƙasar Faransa a yammacin nahiyar Afirka. Ana kiran wannan kuɗi da CFA franc. An ƙirƙiri wannan kuɗi ne a shekarar 1945 kafin 'yancin kan waɗannan ƙasashe, amma har yanzu ƙasashen na amfani da kuɗin. Bara kuma na gaya muku yadda yake aiki. Idan waɗannan ƙasashe suka zuba rabin ajiyayyun kuɗaɗen su, wato reserve, cikin bankin ƙasar Faransa, a sakamakon haka za su yi amfani da kuɗaɗen a cikin gida. Darajarsa kuma ta dogara ne da euro. Faransa ta ce wannan kuɗi ya kawo.
Kwanciyar hankali a waɗannan ƙasashe, amma kuma kuɗin yana tuna musu yadda ƙasar Faransa ta yi musu mulkin kama karya. Kuɗin ƙasar Faransa shine abu guda da ya rage da ke tunawa 'yan waɗannan ƙasashe irin mulkin mallakar da ƙasar Faransa ta yi a ƙasashen su. Ina fata yanzu kun fahimci dalilin da ya sa mutanen ƙasar Nijar suka tsani ƙasar Faransa. Sun kashe mutanen da basu ji basu gani ba ƙauye.